Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Harijin Sarki kashi na 11. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu zan ɗora daga inda muka tsaya a baya. Gari na wayewa ledar farko ta ƙare, aka kuma sanya mata ɗaya, ita ma wajen azahar ta ƙare. Bata farka a baccin da aka sanya ta ba sai bayan la'asar. Tana tashi kuwa ta buɗe baki da ambaton subhanallah. Abin da ya janyo tashin wata iska a ɗakin kenan, ƙarfin iskar ya sa kowa rintsa idanunsa saboda ƙura. Ta daɗe tana tsiri sannan ta ɓace ɓat. Take Samha ta ji maƙogwaronta ya buɗe, ta zubawa inda take ganin wata halitta na ci da wuta. Idanunta ta sauke a kan Sultan tana mai mamakin yadda duk iskar ta kamar da su ƙam, har sai da ta kira sunansa sannan kowa ya ware suka kama kallon kallo. Sultan ya matsa da sauri gare ta ya ce, "Sannu my doctor." A hankali ta ce, "Don Allah ka maida ni garin Gireni kaji." Zuba mata idanu ya cike da faɗuwar gaba ya ce, "Me yasa za ki warke fa a nan ma, yanzu ba gashi sauƙin ya fara zuwa ba?" Shiru ta yi masa, ba ta da ɗabi'ar jayayya, amma tana jin ciwon neman alfarma a kasa yi mata. Da wannan kawai ta gefe da fuskarta. Ya matsa ya juyo mata da fuskar tata, ga mamakinsa sai ya ga ashe kuka take. Ya sa hannu ya share mata hawayen cike da tausayin kansa. Ya ce, "Na yi magana da Gireni jiya da daddare. Idan kin ƙara samun ƙarfin jikinki za mu tafi can insha Allahu." Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi. Ya yi murmushi ya shafa kwantaccen gashin goshinta. Ya sunkuya daidai kunnenta ya ce, "Ina son duk abin da kike so, my doctor." Lumshe idanunta ta ya ci gaba da shafa fuskarta zuwa wuyanta zuwa ƙirjinta. Buɗe idanunta ta yi a kansa, ya kwantar da kansa bisa ƙirjin nata ya ce, "Nono zan sha." Kawar da kai ta ya yi murmushi ya tura hannunsa cikin rigarta ya kama nipple ɗinta ya fara wasa da shi. Yana murzawa a hankali tare da kama ƙasansu yana cika hannunsa da shi. Sosai ta ji wani irin yanayi ya shige ta, kamar jikinta ya karɓi saƙonsa. Tana ji ya ɗage mata riga ya sunkuya ya kama na shanunta ya sanya a bakinsa ya fara tsotsa yana lasar samansu da wani irin shauƙi. Daɗi take ji marar misali, gashi ba ta da damar nuna masa jin daɗinta. Sai ajiyar zuciya kawai take saukewa, shi kuma ya ci gaba da shan na shanunta yana mulmula ɗayan da hannunsa. Ya sha na shanunta ya sha bakinta, a haka ya zare mata pant ɗinta ya buɗe ƙafarta ya ɗora harshensa a wajen ya ja wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Tana jin wata iriyar sha'awar kasancewa da Sultan. Clit ɗinta na wani irin motsi, tana jin wani shauƙi yana shigarta. Wani irin feeling take ji wanda za ta iya cewa ba ta taɓa jin irinsa ba. Shi kuma yana ci gaba da murza na shanunta yana shan gabanta. Ruwanta yana cika mai baki, tashi ya yi wa ƙofar key ya dawo ya zara wandonsa. Ya kama hajiyarsa da ke tsaye gal tana wani nishi tana neman abin da za ta ci. Matsawa ya kama hannunta ya ɗora a saman antenna ɗinsa. Ya goga mata ruwansa da ke fitowa da sauri da sauri. Ya koma ya haura ta ya kama antenna ɗin nasa. Ya sanya mata a bakinta, ta yi maza ta fara lasarta. Tana danna harshenta a ɓulan nan tana zuƙo shi. So take ta kama ta sarrafa, babu dama, amma hakan bai sa sun rabu da juna ba. Sai da ya san yadda ya ta tsotse shi tas, sai da ya ji kamar zai kawo sannan ya cire a bakinta. Ya haura samanta, ya ɗaga ta ya danna a cikin headquarter ɗinta. Ta ja numfashi tare da cewa, "Wai, wayyo Allah Sultan, ba ni da kowane irin ƙarfi. Don Allah ka bi ni a hankali." Kamar yadda ta roƙe shi haka ya bi ta slow ya ringa yi mata, yana ji ana knocking ƙofar ya ƙi buɗewa. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan suka yi wanka, ya buɗe ƙofar bayan ya gyara gurin da suka ɓata. Ya ba ta madara ta sha, Najisa ta shigo, suka ɗago suka kalle ta, ta watsa wa Samha mugun kallo, ta kalli Sultan ta ce masa, "Ashe kun dawo, shine ba a faɗa min ba saboda ba a ɗauke ni da muhimmanci ba." Banza ya mata ya ci gaba da kula da matarsa, ita ko Samha tun farko ta ji bata ƙaunaci Najisa ba, don haka ko kallonta ba ta yi ba. Ta limshe idanunta, sake yunƙurawa ta za ta yi magana, Sultan ya ce, "Ki je, idan na zo gidan za mu yi magana. Samha ba ta buƙatar hayaniyarki, ta kanta da lafiyarta take." Ta san tun da ya faɗa haka tana kuma magana zai sa a mata rashin albarka.
Don haka ta fice cike da haushi, ba haka ta so ta tarar da Samha ba, amma ta ji daɗi da ta ga har yanzu komai sai dai a yi mata. Tana komawa gida ta ringa dariya ta ce, "Sai mu ga ƙaryar daɗin headquarter yanzu kuma tunda an nakasa." Sai da Samha ta ƙara kwana 2 a asibiti ana ba ta kulawa. Abu mafi razanarwa, kullum sai sun ga an zuƙi jininta, kullum kuma sai ta fita daga hayyacinta. Sai an sa mata jini. Sultan da yake jiran sauƙi, ganin sauƙi ya ƙi samuwa ne, ya yanke shawarar kawai ya ɗauke ta ya kai ta Fes ɗin. Wala Allah su samo waraka a can. Haka ya sa aka shirya masa tafiya suka tafi, dama burin Najisa kenan. Samha ta fita daga gidan su samu damar danna zuciyar Sultan ita da 'yar fadar ta Hajar. Da ya nisa ita ko Hanan tana ɓangaren Jalila ba su zafafa ba. Abin da take cewa kullum, idan wani abu ya dace su yi, ai ba Samha za su yi wa ba, Sultan za su yi wa, domin shi ne ya aikata komai, kuma ko a cikinsu ne ya ce da wata ga yanda yake so ta rayu. Dole ƙarfin ikonsa ya kai ta bisa ta yi masa biyayya ko ranta baya so. A cewarta zalunci ne zai sa a nakasa masa mata, shi ya kamata su nakasa amma sun bar jaki suna dukan teki. Nan ta zayyane wa Jalila komai da ta sani game da mutuwar Najat da Amrusha, ta yi kuma alkawarin ba za a ƙara haɗa kai da ita a cutar da wata mace ba, in dai akan wannan harijin sarkin ne, domin ita ma wacce za a cutar ɗin ba so take ba, wahala take sha don ba yadda za ta yi ne. A cewarta lokacin Najat ba a yi mace mai yawan lalurarta ba, kuma ko a cikin jinya Sultan bai ɗaga mata ƙafa duk sanda ya ji yana da buƙatar ta. Ko tana suma tana dawowa haka zai kwana yana ta. Haka zalika Amrusha ita ma in dai ya waiwaye ta sai ta yi kamar ta mutu saboda jarabarsa. Ita kanta Samhar tunda ta shigo rayuwarsa me ta ƙara banda rama da larurar da take fama da ita. Tun kafin wannan ciwon ƙirƙirarre dama ba lafiyar ce da ita ba. Ita kenan an sa mata ruwa an yi treatment ɗinta zazzaɓi. Ko da suka je Fes ɗin kai tsaye gidan Gireni suka isa, ta tarbe su da farin cikinta ganin halin da Samha take ciki. Ta kaɗu matuƙa ta ringa caje ta, ita kuma ta kwantar da kanta a jikinta tana hawaye. Cikin sanyin yanayi ta ce, "Shi yasa na ji ba na son zuwa Casablanca, kuka dage da faɗa min babu komai. Ashe zuwa zan yi na haɗu da ƙaddarata. Gireni, don Allah dube ni, ki kalli yadda na koma a bar tausayi, ba na iya yi wa kaina komai sai abin da aka yi min. Yanzu haka zan ci gaba da rayuwa babu farin ciki?" Rufe mata baki Gireni ta yi ta ce, "Insha Allahu da wuri zaki ba da labarin wannan sharrin tsafi ne. Mu da muke da Allah wanda ya halicci tsafi ya kuma halicci mai tsafin, Samha babu komai, matakin nasara juriya. Ki da wahala amma za ta zama abar mamaki ga wanda suke burin nakasa rayuwarki ta lalace, insha Allahu sai dai tasu ta lalace." Sultan bai wani daɗe sosai ba ya fita, sai wajen magarib ya dawo. Ashe Surk ya tafi ya yo siyayya wa matarsa da bebinsa, nan ya nemi keɓewa da Girini ya sanar da ita komai game da damuwar Samha. Sannan ya faɗa mata yanzu haka Samha tana da ciki amma ita ma bata san da shi ba. An shawarce shi da yi shiru kada ya sanar da ita ne saboda damuwar da ke tattare da ita. Gashi har yanzu tana jin ita bata kai zama uwa ba. Sosai Gireni ta yi farin ciki da jin jikar tata na da ciki, kuma ta yi masa alkawarin kulawa da ita domin ta fuskanci duk a rikice yake. Kamar an raba shi da wani sashi na rayuwarsa haka yake ji. Da wannan ya yi musu sallama ya tafi, ita ma Samha ta ji ba daɗi. Ganin ya tafi ne yasa tun a daren Gireni ta fara haɗa mata magunguna wanda ta karanto, ta fara yi mata amfani da su. Cikin ikon Allah a cikin wata guda sai gashi ta fara motsa jikinta har tana iya tashi daga kwance, tana iya kai hannunta ta ɗauki abin da take so. Duk sati Sultan yake zuwa sosai Gireni ta fahimci rashin kunyarsa da jarabarsa. Don haka da ya zo take shigewa ɗakinta ta bar shi da matarsa. Haka zai yi ni babu inda za shi yana laluba Samha. Idan ya ga babu idanun mutane ya ɗauke ta zuwa ɗakinta ya baza mata aiki san ransa sannan ya tafi. Wani lokacin ma idan ya so iskancin haka zai ce kwana zai yi ko kuma ya ce zai fita da ita unguwa. To ita take ƙin zuwa unguwan don tsarin maganin babu yawo har sai an gama. Haka zai ji haushinta, ita kuwa ta yi masa kamar bata fahimta ba. Haka zai gama fushinsa ya ware, in kuma ya tafi da fushin ba zai hana in ya ji jarabarsa ta kasa sauka ya dawo ba. To a can gidan nasa ma rigima ta ƙi mutuwa, domin ko yanzu da Samha bata nan ya ƙi yarda da dukkan matansa biyun har gara Jalila. Tana samun arzikin yana amsa maganarta, amma tun da Akasam ya bayyana masa ya tuhumi cikin matansa akwai wanda suke shirya wani mugun abu a kansa da amaryarsa. Daga nan ya ƙara sanya wa takunsu idanu yake kallon duk motsinsu.
Ba tare da sun sani ba, inda ya ƙara cika da mamakin yadda suke ta shirya mugun abu cikin sirri. Su a tunaninsu suna ta murnar Sama ta tafi kenan, domin kuwa daga can mutuwa za ta yi. Inda suke haƙon suna gamawa da Samha za su koma kan Jalila da Nana su yi ƙoƙarin haihuwar Sultan ƙarami kuma a tsakaninsu. Jikinsa ya yi sanyi duk ya ga ta kowa, ita kuwa Jalila ita ma tsaf ya kalle ta. Duk ƙulle-ƙullenta na ta samu ya kula ta ne ko sau ɗaya, ita kuma ta san yadda za ta yi ta samo cikin da za ta zo ta haifa a matsayin nasa. Sosai jikinsa ya yi sanyi, sai a wannan lokacin ne ya gano ashe Najisa da Amrusha, duk da sanya hannun Najisa, ita ce ta yi tsafin da ya zama ajalinsu. Ake kallonsa da abin har yanzu akwai masu masa kallon wani gawurtaccen matsafi mai amfani da wani sashi na jikin ɗan adam. Mutuƙa an zarge shi da kisan Najat da Amrusha, yana ji yana gani ba shi da hanyar kare kansa. Duk da ya san komai suke shiryawa, bai taɓa nuna musu ya sani ba. Kawai dai kwanciyar aure ya ƙi aminta ya yi da kowace. Akwai ranar da Jalila ta ci alwashin ko a rashin hayyaci sai ya sadu da ita. Ita dai burinta ta yi ciki. Ta haɗa kayan ciye-ciyenta ta sa aka kawo masa, yana zaune a lambunsa, ta caɓa ado irin na haɗaɗɗun matan Maroko. Ta nufo lambun cikin isa, sai zuba ƙamshi take. Tana zuwa ta zauna kusa da shi, tana wani yauƙi, tana masa kwarkwasar da ta san za ta ɗauki hankalinsa. Ya kalle ta kawai ya yi murmushi tare da cewa da Samha, "Zan kira da daddare, kar ki kashe min waya yau." Juyawa ya ga Jalila, ta kalle shi tana karyar da kai ta ce, "Ranka ya daɗe, na zo ɗebe maka kewa ne." Murmushi ya ce, "Kin kyauta sosai, me kika kawo min? Dama yunwa nake ji." Lumshe idanunta ta ce, "Abin da na san kana so lokacin kana so na." Buɗewa ta fara yi, ya kalle ta ya jinjina mata kai ya ce, "Ya yi kyau, fara ci sai na ci nima." Ba ta yi masa musu ba, ta zuba abin da ta zo da shi tana ci tana kallonsa. Ya ɗauki ruwa zai sha, ta maza ta tsiyaya masa lemon da ta haɗa, ya ja fasali ya karɓa ya kurɓa kaɗan, ya ɗago kanta ya kai mata bakinta, ta ɗauka ɗan na soyayyen nan zai bata. Yana ganin ta kafa kai, ya danna mata kwaf ɗin sai da ta shanye tsaf, sannan ya cire ya yi cilli da kwaf ɗin. Ya tashi yana mata murmushi ya nufi fat ɗinsa. Ta miƙe ta bisa da sauri tana ayyana wannan wani irin abu ne. Ta haɗa masa magani don ya sha ya ta. Ƙarshe ya ɗaɗaka mata shi a cikinta ta shanye, ai kuwa binsa za ta yi, dole sai ya san yadda zai da ita. Kafin ta gama shiga ciki kuma ya fice, ya shiga mota ya fice, tana kallonsa cike da baƙin ciki, hawayen takaici suka zubo mata, tabbas Sultan ya rena mata hankali. Yanzu duk wannan shirin da ta yi ya tashi a banza kenan. Takaici, baƙin ciki da nadamar abin da ta aikata wa kanta ya sa ta juyawa ta nufi sashinta da gudu, zuciyarta a cunkushe. Ta zube a kujera tana jin ninkin masifar da ta jawa kanta. Tana jin tashin hankalin filin da ke ƙara ninkuwa a jikinta, gashi babu maganin matsalarta. Dole ta tashi ta shiga ɗakinta ta cire kayanta tsaf ta fara jagwalgwala kanta. Tana wasa da jikinta, da haka ta ɗan samu sauƙin yanayi. Ta shiga bathroom ta haɗa ruwa ta shiga ciki ta zauna tana shafa na shanunta. Shi kuwa yana fita inda jirginsu na masarauta yake ya nufa, ya yi fakin ya fito, matukan jirgin suka fito suka nufe shi, sun san a wannan yammacin babu inda zai nufa sai Fes. Da wannan suka shiga jirgin suka tashi helicopter, bai sauka ko ina ba sai Fes. Daga nan aka ɗauke shi a mota suka isa unguwar su Samha. Ya shiga gidan lokacin dawowarsu kenan daga asibiti, cikin ikon Allah ta fara takawa sosai, sai dai rashin cin abinci da ƙwarin jiki. Ya koyi sa'a Gireni ta je karɓo wa Samha magani gurin wani ƙaninta, yana zuwa ya ishe Samha tana ɗakinta. Ya shiga ya tarar tana bathroom tana wanka. Sosai ya ji daɗin yadda ya ga jikin ya yi sauƙi, nan ya fara ayyanawa a ransa tunda ta ji sauƙi ya kamata kuma ya ɗauke ta su koma gida. Wata 3 suna rayuwar nan. Fitowa ta yi daga wankan ta ishe shi kwance bisa gadon, ta kalle shi rai babu walwala. Ya lura da ɗaukewar walwalarta, kasancewar dama rigima suke yi a waya. Yasa bai damu ba, sai ma tashi da ya gare ta ya kamo hannunta. Ya janyo ta suka zauna bisa gadon, ya yi kissing nata ya ce, "Me laifina ne?" Ture shi ta buɗe wardrobe ta ɗauki farar riga doguwa mara nauyi za ta sanya. Ta baya ta ji an ja tawel ɗinta an warware shi. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ya kwantar da kai irin kalar tausayin nan. Za ta yi magana ya yi maza ya haɗe bakinsu. Ya sake maida ta kan gadon ya ɗora hannunsa bisa cikinta. Da ganin idanunsa ya ɗan fara kaɗawa yana shafa mararta yana tsotsar bakinta. Haushinsa take ji, ta sani duk wuyan nan da ta sha a kansa ne, sannan an sanar da ita har yanzu waɗanda suka yi wancan aikin ba su haƙura ba. Muddin ta koma gidan nan sai sun kuma nakasar da ita, tsafinsu mai ƙarfi ne.
Share mata hawayen yayi, ya ɗaga bakinsa daga nata, ya zuba mata ido cike da zargin kai ya ce, "Ki faɗa min mene, me kike so?" Jin ya ce me take so ya sa ta sake fashewa da kuka ta ce, "Sultan, don Allah ka rabu da ni, ka haƙura da aurena, ina son rayuwata, a gidanka ana neman raina, ni na san abin da kai baka sani ba game da sirrin ciwona. Ina tsoron akan zaɓin da ban zaɓa da kaina ba, a sake ɗora min jinya kwatankwacin wannan don." Rufe mata baki yana girgiza mata kai cike da tashin hankali. A duk lokacin da mace ta nemi ya rabu da ita, yana shiga damuwa fiye da tunani, ina kuma ga Samha. Ita kaɗai ya ji a ransa zai ƙara rayuwarsa da ita. A sanye ya ce, "Ki bari, bana so, na faɗa miki tun a waya, kar ki ƙara faɗa min, ba zan iya hakan a kanki ba. Yaushe za ki koma?" Ɗago idanunta ta da yake zubar da hawaye ta ce, "Amma Sultan." Rufe mata baki ya ce, "Wai me yasa ba kya jin magana ne? Na ce ba na son wannan maganar ko?" Kwantar da kanta ta a saman filo ta yi masa shiru, tana ji yana shafa bayanta. Da ta fahimci inda ya dosa, kawai sai ta tashi ta yi ficewarta daga ɗakin. Cije lips ɗin sai lalle Samha da gaske take, dole ya ɗauki mataki kafin ta jefa shi a tsiya. Da wannan ya tashi jikinsa babu ƙwari, asalin buƙatar ta yake. Sati guda rabonsa da ita. Tun yana ji a ran sama akwai wata da za ta iya kashe masa yunwarta, har ya saduda yana daina nema. Cikin wata 3 ne kuma ya fara samun sauyin al'amuran jikinsa. Da idan bai yi sex ba ji yake zai mutu, amma yanzu yana iya jurewa na gajerun kwanaki. A falo suka haɗu da Gireni suka gaisa, ta ce, "Ina Samhar kuma na ganka kai ɗaya?" Shafa kansa ya ce, "Ban san me na yi mata ba, fushi take yi da ni." Murmushi ta yi ta ce, "Sai haƙuri, tun jiya take ta haka, ni ma fushi take yi da ni saboda an ce ta koma ɗakinta. Duk ta birkice wai ba za ta koma ba, ita ba za a kashe ta akan namiji ba." Gumi ne ya karyo masa, ashe dai da gaske Samha take yi. Ajiyar zuciya ya ce, "Ba ni da wata mata bayan ita Gireni, wallahi ina komawa zan sallami kowace ta koma inda ta fito. Ta yi haƙuri, ban yi tunanin hakan zai zama damuwa ba shi yasa, amma tun da ba ta so, kowa ta koma garinsu." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Ina matan naka guda biyu?" Ƙasa yi da kansa ya kwashe yadda komai ya faru ya sanar da ita. Ta jinjina kai, lalle Samha ta so yi wa kanta. To me a ciki ma wannan abin, ko da yake hakan da ta yi daidai ne, ba zai yi kai da miji kuma wasu su ringa neman nakasa ka a kansa ba. Nan suka gama magana, ya ce zai je ya dawo zuwa jibi, a ba ta haƙuri ta shirya su koma gidansu. Yana tafiya Gireni ta shiga ɗakinta ta iske Samha a kwance, ta zuba wa silin idanu, ta zauna a gefenta ta ce, "Ke haka ake saboda Allah ya mallaka miki mijin da ko a mafarki baki taɓa hasasowa ba, shine kike son wasa da damarki? Ok, yanzu ya ce zai je ya dawo jibi, kin sha maganin naki?" Sauke idanunta ta bisa Gireni ta ce, "Ba wai komawa ce ba zan yi ba Gireni, ai an yi min na farko, in ba kaddara ba ba za a kuma yin na biyu ba. Kawai shi ɗin ne ba na so, ba zan iya rayuwa da shi ba." Sosai gaban Gireni ya faɗi, dama Dr. Maharas ya sanar da ita ba warkewar Samha ba, yarda ta ci gaba da rayuwa da Sultan shine gingime man aikin da zai zama kamar ɗaukar dumar magaji da nishi. Ɓata rai Gireni ta ce, "Mai laifinsa da zaki huce haushinki akan yaron nan? Ni ban ga abin da ya miki ba. Samha, ki ji tsoron Allah." Ɗagowa ta idanunta ya ciko da hawaye ta ce, "Wallahi ba na son sa, kuma matsafi ne. Ta ya zan je na ci gaba da rayuwa cikin mushrikai? Gireni, idan musulunci mutum zai yi, ya yi shi shi kaɗai, ya tsaya akan dokokin Allah da shari'arsa da littafinsa mai tsarki. Idan kuma tsafi mutum ya zaɓa, kawai ya haƙura da musuluncin shine mafi alkhairi. Ta ya zan ƙi yarda da mahaifiyata na rayu cikin ciwo da ƙuncin rashin kusanci da ita, sannan na je na rayu da mushrikin miji? Kawai ni na faɗa masa ba zan iya rayuwa da shi a gaba ba." To fa masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba a ci gaban wannan labarin naku na Harijin Sarki da Umma Hairan ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman Annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga, domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima, ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba. Duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store Bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciko, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.